Girki, ki yi kwalliya, ki fito, ya juya ya kalle ki, ji kawai kin fi matan duniya idonsa. Ya buga nan, ya buga nan, ya ce ai wannan sai matar ba shi da tari sai matarsa. Ya buga nan, ya ce matarsa. That is a woman. An kira ki mata. A matsayin ki na ya mace, dole ki zama homemaker, ba fa housewife ba. Ya kamata mu san akwai bambanci da matar aure ordinary da housemaker. Housemaker ita ce wanda idan mijinta yau ya zo yana buƙatar ta, ganin idonsa kawai ta sani. Housemaker ita ce idan ba shi da lafiya za ta yi tracing. Housemaker ita ce za ta rufa masa asiri. Housemaker ita ce wanda danginsa suke alfahari da ita. Housemaker ita ce duk lokacin da ya ce za ta fita, tana da wayo, tana da dabaru, ta san me take yi. Out of wannan, wata rana ina kwatanta wata mata ta zauna, shi sa nake ce kullum ki san kanki. A auren ma dole ki san me mijinki ya fi so a jikinki, dole kawai ki sani. Idan baki sani ba, in trouble. Tafiya wannan ki dinga bazar. Ai idan mijinki na binki a baya, steps ɗinki da takunki daban ne, bayar Allah. That you must know. Dole kina da tsari. In baki da tsari, you are in trouble. Wata mata na sani, bana mantawa, mijinta ya sake ta. Wallahi ya saki, sakin aure ba daɗi. Kun ga masu wayo, miji goma uba goma ne, sai ka ce an haife ni da kai, kuma ƙarya ne fa. Kina fita ki fara bin bokai da yan tsubu, kina Allah Allah da wallahi ƙarya ne. Mutuwan aure masifa ce, sai ya zama dole. That we must know, because mace halla aka Allah yi ta a ƙarƙashin ɗa namiji za ta rayu. It is important for us to know that. So long as ba mu san wannan ba, we are in trouble. Yadda yake mai wayo ce, mai dabara, da ya sake ta, ta rasa yadda za ta yi, ta zauna daga safiyar yamma ba ta tafi ba. Ta san a jikinta yana son nonuwanta sosai. Ta.